بسم الله الرحمن الرحيم. قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون والذين هم عن اللغو معرضون والذين هم للزكاة فاعلون. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم وآله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Yau muna 4 ga watan Ramadan, bayan hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina 1440 wato da biyu ko, wanda ya daidai da watan ba ka karɓa albashi ne? Eh? 16 ga watan nawa? Ga watan huɗu? To, 16 ga watan huɗu a shekara ta wato 2021 ko? Mun san muna cikin Suratul Muminun, kuma Suratul Muminun wato abin da ya faru kai tsaye a gurguje, a tunda mun yi za mu sake dan summarizing nashi, wato mu maimaita. Wato Suratul Muminun an ce wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam, Sayyidina Umar shi ke bada wannan labari, ya ce wata rana muna zaune da Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai na ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, wato sai na ga goshin shi wato yana gumi, sai na ƙara matsowa kusa da shi. Da na matso kusa da shi, wato sai na ji abu wato kamar yadda zuma yake kuka, sai na ji kamar irin kukan zuma. Can bayan an samu awa ɗaya, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya juya, sai ya fuskanci alƙibla. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam sai yana wata addu'a, yana cewa Allahumma zidna wala tanqusna, yana cewa ya Allah ka ƙara mana, kar ka rage mana. Ko ya ce wa karimna wa karimna wala tahinna, wato Ubangiji ka girmama mu. Wato manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana ta wannan addu'o'in, ya ce bayan da ya gama sai ce an saukar mini da waɗansu ayoyi wato guda 10, yana cikin Suratul Muminun, cikin Alqur'ani a Suratul Muminun aka saukar mini da wannan. Wannan magana farko kenan. Magana ta biyu, sai wani mutum wanda ake kiran shi wato wanda ake kiran shi Mugiratu bin Salama, wato ya samo daga hadisin Abu Sa'id al-Khudri, yace wannan, yace ni wata rana a Allah maɗaukakin sarki, na ji daga Abu Sa'id al-Khudri, Allah da ya gama ƙera aljanna ya saka gwalagwalai, ya saka kwalliya, ya yi kwalliya, ya zuba mata kayan wato abubuwan alatu. In dai aka ce kwalliya an gama, ko mace ne ta yi kwalliya, ta yi makeup, ta canja, za ku ga mai gidanta zai ce ashe na aure mata mai kyau. Don haka a shari'ar musulunci ba a yadda mata ta zauna kullum kamar injin markaɗe ba. Wannan ba a yadda ba, domin injin markaɗe ko injin block shine zaka same shi kullum da bakin mai, kuma injin markaɗe ga kullu, kullun wake, kullun wato kullun kamu, kullun kaza, duk ya birkita shi, ya zama wani daga jaja. Haka mata ta zauna ta zama kwarkwar kawai, kwata kwata ba ta wuce shekara 35 ba, amma za ga ta zama kwarkwar. Dan tsiya ma da gangan za ta ɗora wani zani mai faci, ko kuma zani dan tsiya, wai wannan zani zaman gida, a wannan zani zaman gida, sai ta zauna kan ta zama kwarkwar dai kawai. Kai kam abun haushi ma da zai baka farko kana zuwa gaban ta ma aka yi sa kana tana mura. Dan yanzu ma mata suna jin tsoro saboda kar a ce suna corona, amma in ba haka ba wallahi bai sha mata kai ba, kawai kaga ta zo can tana gaban ka kuma tana maka dan wake, amma kuma sai ka tana face majina fet fet, kuma bayan haka kuma sai ta yi haka, sai a maka maka a bangonka da kai sikirijin aka yi a shafa a bangon, bayan an shafa a bangon kuma a shaki shafawa a zani, kuma zo ta taba maka dan wake, ta ce za ta maka dan wake. Haba sarkin kazanta, haba sarkin kazanta, ya za a yi haka? Kaga wannan bai daidai ba. To wannan malamai suka ce wannan yana daga cikin wato mace ta zauna ta yi tsafta, ta yi kwalliya, ta yi gayu. In ta yi gayu yana ɗaukar seti. To an gama kwalliya ma aljanna, amma aljanna seti kai tsaye. Kada mu ɓata lokaci, sai ka ce wai me?
قد أفلح المؤمنون.
Allah ya ce haƙiƙa muminai wato sun samu babban rabo, wato sun rabauta.
الذين هم في صلاتهم خاشعون.
Su muminai, inda zaka gane muminai ko maza ko mata, su ne in za su yi sallah wato zaka same su suna kushu'i, ma'ana suna kaskantar da kai. Almusalli yunaji rabbahum, mai sallah yana ganawa da ubangijinsa. Ba sa yarda suna sallah suna wage-wage, ba sa yarda suna sallah suna wangale bakin su hakan nan, wai za su yi tangim ko idgam, ko idgam mutajalisaini mutakharijaini, ko kuma za a dinga wani abun nan, amma ana ba a bin ka'idan tajawidin, amma kuma ana wawwage baki hakan nan, ana hakan nan, ba a so. Ana so mai sallah ba a so yana wage-wage, ya kalli hagu ya kalli dama. Mai sallah yana ganawa da Ubangiji Allah, ya tsaya straight, ba ruwan shi, abin da yake kallo sallah, abin da yake tunani Fatiha, mai Fatiha take karantarwa, mai kabbaran ne yake nufi, mai tasbih ne yake nufi, mai ainihin tahiyya yake karantarwa, mai karatun addu'a da ake yi na salatin Ibrahimiya ko salatin Annabi sallallahu alaihi yake nufi, mai wato wannan tahiyya bayan an gama tahiyyan ƙarshe ana karanta Allahumma inna na'udhuka min azabi jahannam, ta dinga dubi mai jahannama yake karantarwa, mai kuma rayuwar duniya, mai mutuwa za ta kasance, mai kuma wato masifar dujjal, ta dinga dubawa, tana dubi a cikin wannan tsantsami, tana sallah, tana tacewa, tana dubawa. Amma ita ne sallah, ita ne tunanin duniya, ita ne tunanin kuɗi, ita ne tunanin kaza. Lallai ba shakka za a iya yin tunanin hakan, amma kai ƙoƙari ka kore saboda Iblis. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ya ce daga cikin abokanai mu'amala wato su ne iblisai. Iblisai akwai wato akwai kinzum. Kinzum cikin aljannu ne, wato shaidanu su ne idan mutum ya tsaya sahun sallah ko da iyalinsa ko kuma cikin masallaci ko kuma cikin farfajiya inda zai yi sallah, wato shi aikin kinzum aikinsa shi kuma ya dinga shiga cikin, in ba ku haɗa yatsotsin kafanku ba sai ya dinga zigza yana shiga cikin masallaci yana sa muku wasu wasi, ko kuma duk inda kuka tsaya sallah wato yana sa muku tunani. Aikinsa kenan. Aiki na biyu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce babu laifi idan mutum ya tsaya zai yi sallah yana ganawa da Ubangiji, dare da yake magana da Ubangiji. In ya ce alhamdulillahi rabbil alamin, duka yabo da godiya sun tabbata ga Allah, sai Allah ya ce hamadani abdi. Malamai suka ce daga wannan ne idan mutum zai yi sallah, sahabbai suna wanke jikinsu, suna gyara jikinsu, su sa kayan kamshi a jikinsu, sa'annan su samu kaya da babu wanda ya stain a jiki, wato babu raɗin dotti ko kunun zaki ko tsumi ko kuma drinks wanda ya zuba a jikin kayan, wato kayan yayi map. Kaga ba a son mutum ya zama kazami haka, ko yawon dabbobi ya bata masa kaya, wato ya zama map map, ba haram ba ne, amma wato kazanta ne. Ko kuma kaga jini ya tattaba, shi ma ba haram ba ne a sallah, kazanta ne. Kun gane ko? Ka bari, kai ba mahauci ba amma ga jini a jikinki, ke ba mahauciya ba ga jini a jikinki. An ce ga Abdullahi dan Mas'ud wata rana ya yanka raƙuma, ma'ana ya soke raƙuma, ya yi aikin raƙuma din, amma akwai alaman jini a jikin kayansa. Saboda haka inda illa ne da ba zai yi sallah da wannan ba. Ina fata an gane. Malaman fuqaha sun tafi duka nyawo ba najasa ba ne. Ina fata an gane. Majina ba najasa ba ne, amma kazanta ne ga ka'idan Islama. Shi yasa ma wato suka ce aljuhun manan aljuhun gaba, in kai ka tofa a cikin aljuhun gaban riganka. Saboda haka ba a so ana sallah ana tofa nyawo, ba a so a sallah kuma ana irga kyankyaso ko kuma kuɗin cijo ko kuma ana kallon abin da yake tafiya a bango. Almusalli na jarabahu. Malamai sun wasa ƙwaƙwalwa wajen maganar sallah. Idan mutum yana sallah gaban shi zai kalla ne ko can gefe zai dinga hanga, ko kuma inda zai saka goshin shi wato zai dinga kalla? Malamai suka ce, wasu malamai sun tafi akan cewa idan mutum inda zai saka goshin shi wurin zai riƙa kallo. Wasu kuma suka ce a'a, ya kalli wato ta inda yake kallon alƙibla, amma kada ya daga kai shi sama. Ina fata an gane. Idan akwai wani mai sahu a bayansa, an ce zai kalli wato daidai kafada, amma magana mafi inganci wato ya kalli inda zai saka goshin shi a ƙasa. Babu laifi. Malaman fukawa suka ce idan mutum kunama ya ga kunama yana sallah, ko ya ga shanshani, ko ya ga ainihin wani abu mai tafiya a ƙasa wanda zai iya cutar da wani ɗan adam ɗan uwansa, babu laifi ya ɗauki abun bugu, wato ya buge wannan abun ba tare da ya gargatar wato da jikinsa ba. Malamai suka ce mutum yana sallah sai ya ji gashi akan harshen shi, ya halatta ya tofar. Waɗansu malamai suka ce bai halatta mutum ya saka wani ba ko ta ko wani abu da ya yi hakan nan, kun gane, zai saka wani harafi. Ma'ana suka ce masu ƙididdiga suka ce wato zai ƙaro wani harafi a cikin sallah. Suka ce to ya zai a yi? Aka ce to a goge shi ne da wani abu kawai. Ina fata an gane, saboda kar ya ce masa illa a cikinsa, domin gashi baya narkewa. Ina fata an gane.
Wasu malamai suka yi magana sallah yana da fa'ida. Shi yasa malamai suka ce babu addini mai sauƙi, babu ibada a cikin addinin musulunci mai sauƙi kamar azumin wata Ramadana. Azumin wata Ramadana, ko ka iya karatu ko baka iya karatu ba, in ka kame ci da sha da gulma da maganganu da yafuce da zindai, baka gulma mutane, baka hirar mutane, ayyukan alkhairi ko karatun alkur'ani ko zikiri ko halala ko ta'amida ko istighfari, in kai wannan shikenan ka cika sharuɗan azumi. Amma sallah yana da rikita rikita ko hukunce hukunce ko dokoki sun kai wato wajen 12,000. A ce maka akwai kabli, a ce maka akwai badi, akwai jassatu isra'a, akwai al'ajanu, akwai sunna, akwai abun na sadalu, akwai qabalu, akwai wada'u. Sallah yana da waɗansu dokoki, in ba mutum yayi karatu ba, kafin ya gama su wato har lokacin mutuwarsa zai zo ya riske shi, sai dai in yayi karatu. To muna fata Allah mada sarki ya baku albarka. Sai ka ce wai me?
والذين هم عن اللغو معرضون.
Wato su musulmai, wato muminai masu irin wannan siffa, wanda aka kera musu aljanna ta gama keruwa, ta ce aka cancada ma aljanna. Aljanna nan da kuke ji aka gama kera ta, Allah ya ce wannan aljanna din wato wanda za su shige ta ba su ashar. Duk matar da take ashar ba ɗabi'a ba ne na mumina, ko hana su yin ashar. Shi yasa muke ganin cewa iyaye da kuke bari in yaro ya danna mahaifiyarsa zagi ko ta mishi zan buge ka fa, sai ya yi mata haka, sai ya nuna mata hannu ya ce ungonki, ko kuma ya ce abu kazanki, ko ya ce kaza. Idan ba mutane a wajen, ba ruwanta, ita mahaifiyan da yake so kuwa ce, sai ka ta ce a a kaga jiniwa ya fara iya magana. To ya buɗe da zagi, wa ya gaya miki ana buɗe ma yaro da zagi? Ana buɗe miki da son Allah da son manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, abinda ake nuna ma yaro a tarbiyya. Don haka ma a dokan musulunci masu tarbiyya suka ce idan mace tana da ciki wata 1 ko wata 2, kar ta ta saka music, a'a reggae, Bob Marley and the Wailers, a'a ta saka abun nan Tupac Shakur ko R. Kelly ko Kuletifa ko ainihin wato 50 Cent ko kuma ainihin wato jazz ko cool music ko reggae ko wani abu, kar ta saka. Domin me yasa? Yaron zai riƙa jin wannan abun zai tashi. Ina fata an gane. Malaman tarbiyya suka sake cewa idan mai mata tana jin dawa a ɗakin ta za ta dan sai ita kadai, to kar ta yi rawa idon yaron. In ta yi rawa idon yaron, yaron zai shi ma zai ga shi ma za ka ga ya zo da lobansa ko kuma da tumbur da ɗan cikinsa kurcaca, sai ga shi ma yana yin yadda maman take yi ana dansewa. Ina fata an gane. Suka ce ba a yin irin wannan a fiskan yaro. Ina fata an gane. Abu na uku suka ce mata da miji, idan miji yana da mata, idan ɗakin shi kaɗai ne bai da ɗakuna da yawa, Allah ni'iman duniya ne a baka abu guda huɗu. Na farko mata na gari, na biyu a baka gida mai yalwa, na uku a baka makwabci wato na gari, na huɗu a baka abun hawa mai lafiya. Wannan shine abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya lissafa na daga cikin ni'ima. Na daga cikin ni'ima idan kai gida ya zama ɗakin yara suna nan daban, ɗakin 'ya'ya mata daban, ɗakin 'ya'ya maza daban. To idan mata da miji za su kwanta su yi kwanciyar aure, ba a so, in ji malaman fuqaha suka ce a ƙyale yaran sai sun yi bacci. Idan ba haka ba za su zo su dinga nuna ma abokanansu su ce ga babanmu yana haka, yana haka, yana haka. Ina fata an gane wannan, ku kiyaye, saboda ku iyaye mata galibi shi yasa nake faɗan waɗannan, nake surkawa a cikin karatu. Su muminai na gaskiya wanda aka tanadar musu aljanna, in dai yan aljanna ne original, ba sa ashar. Idan kuma sun yi ashar by mistake, to za su yi istighfari, kuma za su yi da sun sani, kuma su ma za su ji a cikin zuciyarsu ba da ganganci suka yi wannan ba, wallahi bakin su ne su ya suɓule wato suka aikata wannan. To daga ƙarshe mumini sai istighfari. Amma kada mutum ya ɗauko ruwan shan shi ashar, ruwan shan shi kaza, abincinsa da adireshin shi da ashar ake ganewa, dan buhun taɓo kaza, na yi kuli-kuli, na yi karago, na yi kaza kaza kaza, a'a na ji kaza, asibitin bayan bencin kaza kaza kaza, a'a kaza kaza kaza, na ɗauko menene tebur da menene da gada da menene na zuba a ina kaza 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 kaza, na ɗauko wato na ɗauko step 10, na yi kaza, na yi kaza. Haka wannan wani irin maguzanci ne, wannan haramun ne, babu kyau. Wato ashar ba koya ake yi ba, ba ta da jami'a, ba ta da polytechnic, ba ta da secondary, ba ta da play play, ba ta da nursery school. Ashar creating nata dan adam kawai yake yi ya zama ya iya ashar. Dan haka haramun ne a addinin musulunci ayi ashar. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna min akaba'iril kaba'ir, lallai na daga cikin manyan manyan zunubai wato mutum ya dinga wasa da mahaifan dan uwansa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya faɗi wannan magana, sahabbai suka ce yaya mutum zai yi wasa da sunan mahaifan yan uwansa? Sai manzon Allah ce sabbu rajul aba rajulun, wannan ya zagi baban wannan, wannan ya zagi baban wannan, ko wannan ta zagi mahaifiyar wannan. Idan mutum ya zage ki, ki yi shiru. In ta zage ki, ki yi shiru. In ta zage ki, zagin ya koma kanta.
An ce Sayyidina Abubakar suna zaune da Annabi sallallahu alaihi wasallam, wata rana wani ba Yahude sai ya zagi Sayyidina Abubakar, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya murmushi. Wani can Sayyidina Abubakar bai rama ba, sai Bayahude ya ƙara zagin Sayyidina Abubakar, ya dura masa ashar. Sai Sayyidina Abubakar bai rama ba, sai manzon Allah ya kilkile da yana smiling, wato sai kilkile da dariya. Sai Sayyidina Abubakar ya ce, kai, shiru shiru ba tsoro ba ne, gudun magana ne, ni ma ba wai ina jin tsoro ba ne, kai ma. Sai ya ce abu kazanka, kamar inda ya zage shi dama haka Alqur'ani muka karanta. Sai ya rama daidai gurgudun abin da ya faɗa masa. Sai manzon Allah sai ya murtake fiska, sai ya ƙara, sai manzon Allah ya tashi a wajen zai tafi, sai ya ce masa, ah, manzon Allah ya zage ni kai murmushi, ya zage ni na biyu kai dariya, kuma yanzu na rama ka gintsa fiska, na sake ramawa kuma ka tashi zaka tafi. Ya ce, eh, lokacin da ya zage kan nan mala'iku suna rama maka ne, shi yasa nake murmushi, nake jin daɗi, ga mala'iku sun karɓa maka faɗan. Na biyu kuma da lokacin da ya ƙara zage na biyu, mala'iku sai ƙara tuntulowa suke yi suna rama maka, shi yasa wato na kyalkyale da dariya. To da karje za ka rama ramawan ka ɗaya, sai mala'iku suka ce, to tunda zai ya karɓi faɗan, bari mu bar shi da shi da abokin faɗan shi. Sai mala'iku sai suka tashi sai suna tafiya. Don haka ni kuma sai na fushi, shine wato sai na gimtsa fiska dalili. To sai aka gano fiqihu a nan, in mutum yana zagin ka in baka rama ba, yana zagin kanshi ne, in ji Bahaushe. Ina fata an gane. Kenan mala'iku suna rama maka. Kace wai me?
والذين هم للزكاة فاعلون.
Wallazina hum lizakati, aljannan da aka gina, wato wacce Allah ya bata arziki, arzikin bewa, arzikin shanu, arzikin awaki, arzikin raƙuma, arzikin gwalagwalai. Gwalagwalai, idan mutum yana da gwalagwalai, za a je a lissafa daga lokacin da kika sayi gold na ɗan kunne ko abun wuya, gold in dai kin saye shi mai kuɗi da yawa, daga ranar da kika saya za ki rubuta date ɗin Arabic da date ɗin boko. In kika rubuta sai ki aje. Idan shekara date ɗin ya dawo ranan, sai ki je aje a auna miki nauyin gold ɗin, gram nawa ne, sai a raba kuɗin gida 40, sai ki cire ki ba ma wata miskiniya a kusa da ke ki bata. Wannan haka Annabi sallallahu haka magana akan zakka. Ina fata an gane. Idan kai mai kuɗi ne, in kana da kuɗi wato miliyan 1, zaka cire 20,000, zaka in yayi shekara kenan yana aje, ko a Zenith Bank, ko a Access Bank, ko a GT Bank, ko a First Bank, ko a FCMB Bank, ko a Sterling Bank, ko Stanbic Bank, waɗannan bankuna, ko Eco Bank. Idan ka aje kuɗi ya kai shekara, dole ne ka je ka fitar da kuɗin. In ya kai adadin lokacin da ka aje ya sake dawa, ka je ka fitar. Idan baka fitar ba, Allah zai fitar. Shi yasa kuke ganin bala'i, wata rana wuta ya kama, wata rana sai ka gama tara kuɗi, wata ciwo a turo maka, wata annoban ciwo, ka je duk likitocin da zaka auna na asibitin garin ku, state ɗin garin ku, likitocin nan aje TH su gama gwada-gwajen su, sai sun ba da magani, yayi kaman ya ɗauke, gobe ya dawo. Ka je ka gama ka yi ta newa, don Allah mala a samu cikin addu'a, wata ciwo yana damuna. Ina a kila zakka ne baka fitarwa, ana wato ana warning naka, ana maka alert cewa ka gyara. Ina fata an gane. Zakka babu wahala. Zakka yana sa mutane su soka, zakka yana sa kai farin jini, zakka yana sa ka ƙara a ƙara ƙaunanka, zakka yana ƙara sawa jama'a su soka, zakka yana sawa Allah ya soka, zakka yana sawa mala'iku su soka, zakka yana sawa wato duka bayin halittun duniya su soka. Zakka ana ɗaukar shi ne a bayar wato ga waɗanda mutanen da Allah ya lissafa a cikin Alƙur'ani kamar suratul Tauba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda baya fitar da zakka wato zai dishe, zai yi dishi dishi, zai dishe, sannan zai walakanta, sannan daga kabari zai fara shan azaba, sannan bayan lahira zai koma cikin wuta wanda ake musu lalas a cikin jahannama. Allah ka sa ba ma daga ciki. Sai kuma ya ce
والذين هم لفروجهم حافظون.
Wannan aljannan da aka gina, Allah ya ce li furujihim hafizun, walladina su ne waɗannan li furujihim hafizun, suke kare farjojinsu. Malamai suka ce in an ce alfarji, wato maganan farji, magana namiji na mace duka ana kiransa farji ne a Larabci. Saboda haka wanda suka kiyaye, namiji baya zina, na mace ba ta zina, waɗannan su ne abin da ake kira li furujihim hafizuna. Kuma idan sun yi by mistake, sun riga sun aikata, to su koma su yi istighfari. Annabi sallallahu yana istighfari so 70, sa'annan mafi karanci so 70, amma Annabi sallallahu ya ce ku yi istighfari so 100. Gashi na yadda ake yi: astaghfirullah ɗaya, astaghfirullah biyu, astaghfirullah uku, astaghfirullah ko 70 ko 100, ko kuma ka ce astaghfirullah ilayka wa atubu ilayka, in ya maka, in bai maka tsawo ba, astaghfirullah ilayka wa atubu ilayka, astaghfirullah ilayka wa atubu ilayka. Wannan shine zaka riƙa yi. Astaghfirullah, Allah na tuba, astaghfirullah ilayka, Allah na tuba a gare ka, wa astaghfirullah ilayka wa atubu ilayka, Allah na tuba ka lulluɓe mini aiki na, kuma na tuba na dawo hanya. Shine ma'anar istighfari. Ina fata an gane.
Allah na tuba, ka lulluɓe mini aiki na, kar ka kama ni da laifin. Ya Allah, kuma na dawo yanzu na daina yi. Allah ka sa ni akan hanya, na bar waccan hanyar da na bari na dawo. Wannan shine istighfari. Haka ake so mata su yi, haka ake so maza su yi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, wani mutum, na gaya muku labari a cikin hadisi, manzon Allah ce babu zunubin da za ku yi ko al'umman manzon Allah ku yi ku tuba ba a yafe muku ba, amma ya zama wa shuruɗi tawbati annadamu ala ma fata wa niyyatu Allah ya'uda ila dhanbi fi ma baqiya alaihi min umrihi. Sharuɗan tuba suna yin nidama bisa ga abin da ya kubce, wa kuma mutum yayi lokacin da ya samu opportunity, shekararsa 15 ya gane, ko 20 ko 30 ko 40 ko 50. Malaman ƙididdiga suka ce idan mutum ya kai shekara 40 yana sabo, ko halinta ba kyau zama da mijinta, ko ɗabi'anta ya yi kyau mummuna, matan aure ne tana fita tana zina tana da miji, to wannan in har ta kai shekara 40 bata daina ba, za ta tafi wuta, za ta zama ahlun nari, in wuta. Allah ya sauka, Allah ya sa ba ma daga ciki. Duk abin da mutum ya tuba, in ya tuba tuba mai kyau, Allah madaukakin sarki zai yafe masa. Kada ku yi tuban muzuru. Tuban muzuru wato muzuru ne ya ce na tuba da cin kaji, sai ya ga irin kaza da ake haifa wanda wuyansu babu gashin nan, ya ce a don reni don mun tuba shine zai zo ya dinga yawo wuyansa a gashe, to na fasa tuban. Waɗansu suka ce a kada ku irin wannan tuba. Qur'ani Allah madaukakin sarki ya ce asa rabbukum an yukaffira ankum sayyi'atikum wa yudkhilkum jannatin tajri min tahtiha al-anhar.
يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا.
Allah ya ce ya ku wanda kuka yarda Allah Allah ne, wato ku tuba zuwa ga Allah tuba wato mai kyau wanda ba za ku koma ba.
عسى ربكم أن يكفر عنكم سيئاتكم.
Ai in kun tuban nan Ubangiji zai kankare muku zunuban ku abin da kuka aikata, sai dai wanda kuka zalunci mutane ne sai an rama, amma wanda kai tsakaninka da Ubangiji wannan babu laifi. Malamai suka ce wani zunubai ne wanda Allah madaukakin sarki in ka tuba Allah zai yafe maka a take in dai kayi tuba mai kyau? Suka ce zina na daga ciki, shan giya na daga ciki, amma banda sata, amma banda kidnapping, amma banda fashi, amma banda ainihin wato wanda ka kashe wani, babu wannan ba. Ko ka tuba ba za a yafe ba, sai an je an rama ranar lahira. Ina fata an gane. Amma sai nan a lahiran in an rama, wannan wanda ka kashe shi zai tashi ranar kiyama, zai ce wane ya kashe ni Allah, gashi nan wane. Kar ka kashe mutum bai sani ba, ko ƴan uwansa ba su sani ba, ko intelligence ba su sani ba, ko SS ba su sani ba, ko DSS kana gani ba su sani ba, ko hukuma ba ta fallasa ka ba, ba a nuna ka ba, an gane ka ba, ka je ka yi kisa a ɓoye, mutumin ka yi silent, ka zama high killer, ka kashe, kana gani ba a gane ka ba. A'a, Allah ya gane ka. Ranar kiyama aka ce mutumin lokacin da zaka kashe shi, kallonka da zai yi ɗin nan, yana waigawa yana kallonka, ba mutumin da za a kashe shi lokacin da ake kashe shi idonsa sai ya ɗauki hoto, sai ya ɗauki hoton wanda ya kashe shi tabbas. Saboda haka da za a tsananta technology, a matsa da technology da bincike, ina gama a duniya in an kashe mutum, inda za a yi ƙoƙari wajen bincike, daga idon mutum kawai in an kalla wanda ya kashe shi za a ga hoton shi a cikin ido. Shi yasa kuke ganin ƙasashen duniya suke sa CCTV duk inda ake movement, kai da komo, kai da kawa, wato akwai CCTV camera ana gani, amma asalin idon ɗan adam zai ɗauki hoton wanda ya kashe shi. Bayan haka nan, magana na biyu, idan mutum ka kashe shi, ai mutum akwai aljanni a jikin shi, akwai aljannin kirki, akwai aljannin banza, ko ba gaba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Sa'an nan kuma akwai mala'iku masu rubuta alheri, akwai mala'iku masu rubuta sharri, ko ba haka ba ne? To wannan aljannun da aka kashe mutum wanda suke jikin shi, to ai in ka kashe mutum ai aljannu ba ka kashe su ba, a ina suke? Malamai suka ce waɗannan aljannu sun ɗauki hoto za su faɗa. Kai, akwai lacca kan waɗannan aljannun da duk mutanen da aka kashe su ai ba da aljanu aka kashe su ba. In lokacin da mutum zai mutu sai aljanu sai su fita sai su bar shi. To a ina suke? Ku bi ni bashin lacca sai wata rana. Sai ka ce me?
إلا على أزواجهم.
Allah ya ce sai dai wato wanda zai kwanta da iyalinsa bin jima'in, wato saboda sunna, wato illa ala azwajihim, wato sai dai ga matekunsu, matan da ka aura ko ɗaya ko biyu ko uku ko huɗu, ko kuma ainihin wato matan nan jajayen fata ne, ko Black Africa, ko yan Asia, ko yankin Larabawa, ko kuma a'a yanki ne wato ainihin mutanen ku baƙaƙe irin ku, wato jinsi irin naku. To waɗannan ta da ita in matanka ne ka kwanta da ita halak malak. Matan da ta kwanta da mai gidanta Lokacin kwanciya ta ce ba zai kwanta da ita ba, ya yi biya bukatarsa na sunna na aure, sai ya bata kuɗi, sai ya bata 10,000, sai ya bata 20,000, sai ya bata 50,000, sai ya mata alkawari, sai ya sa mata hannu a takarda, sai ya rubuta mata cek, sai kuma ya bata wani kyauta, ko ya yi wannan, ta yi haram, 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 haram. Matan da ta zo kwanciya, miji yana so ya kwanta da ita, ta ɗauko jeans ta saka, ta ɗauko bonshot ta saka, ta ɗauko jeans ta maka, ta kwanta wa don kar mai gida ya kwanta da ita, ta yi haramun. Matan da mai gida ya zo zai kwanta da ita, kwanciyar aure ya zo zai kwanta da ita, sai ta ce ita bata yadda ba, tana cikin fushin Allah, tana cikin tsinuwan mala'iku. Sa'an nan har sai ta yadda da mai gidanta, ta yi regretting, ta tuba, ta ce mai gida, please and please, I can repeat again, ban kuma karawa, ka yafe mini. Sannan a daina rubutawa. Wancan ma suka ce in mai gida bai amsa yafewa ba, yana daga cikin abin da za a mata uquba, ta yi kuskure, za a mata azaba da shi a lahira kafin a shigar da ita aljanna. Magana na uku suka ce matan da miji ya zo zai kwanta da ita, wato tana ɓata rai, ta ƙi ta nuna masa soyayya, ta ƙi ta nuna masa wato yadda zuciyarsa za ta gamsar da shi, wannan matan ma ta yi laifi. Kai, akwai karatu. Wannan mai littafi, wannan mai tafsiri, Imamul Kurdabi, a wannan wajen gaban ya yi maganganu da yawa, amma bai yiwa mu iya fitar da maganganun, tunda galibi waɗansu maganganun ina yi wato ban duba tafsirin a gabana, kaga bai yiwa in kakalo shi duka gaba ɗaya. In na duba, na yi research, wato na yi wato muraja'ansa, in na zo kuma kaga sai na muku. Saboda haka, amma wata ran za mu ɗauko mu karanta muku daidai wurin. Sai ka ce wai me?
إلا على أزواجهم.
Wato sai dai wato matarsu kam, idan mutum yana da mata, don ya je ma matarsa ta style ko ta wani abu, ko dog style ko monkey style, ko kuma waɗansu irin abubuwa da ya ma matarsa, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk namijin da zai je wajen iyalinsa ya aika mata ɗan saƙo, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗan darajar mata, yana da faɗan darajar maza, yadda maza suke da facility da capacity da wato daraja da ɗaukaka akan a idon wato a idon Allah subhanahu wa ta'ala, ma'ana yadda Allah ya sa ku kalle su a mizanin daraja mazaje. Abinda nake nufi kenan, kula gane ko ku sa shi a kallon wasu keri yadda mazajen ku suke, babu abin da ya fi namiji daraja a duniya. Miji ya fi babanki daraja, miji ya fi mamanki daraja. Annabi sallallahu alaihi wasallam, wani ya tambaye manzon Allah, ya ce wa ya kamata na mishi na masa biyayya tsakanin uba da ɗa? Ya ce mamanka. Ya sake tambaya wa ya kamata? Manzon Allah ya ce ummuka. Ya sake tambaya ya ce waye? Ya ce mauda. Ya sake tambaya ya ce mama, mahaifiya. Gwadon ma so uku. Na huɗu sai ya ce abuka, babanka. To da ya faɗa haka, kaga mata kuma a nan sai aka ce to miji ya fi mama, ya fi baba. Kuna ganewa ko? Saboda haka malamai suka ce duk matan da mai gidanta wato ya zo yana gaya mata magana akan wato wajen kwanciyar aure, sai ya ce mata yana buƙata, kuma ita kuma gashi nan ta zo ta ɗora ana suyan ƙosai ko ana suyan masa ko kuma ana soya wani abu dai, ko tana soya nama, sai mai gidanta ya ce da Allah wallahi abin da ya shigo da ni gida sha'awa ne ya dawo da ni gida, na ga waɗansu a waje amma na shigo. Akwai malamai suka ce an tambaye annabi lokacin da Annabi Yusuf aka mishi sharri, aka ce ya nemi lalata da wannan mata da ta yi sharri. To da sarkin ɗin da ya tara matan sai ya ce hal wajadtu ilaikum min imlal. Kun ga domin mace idan namiji yana so ya lalata da ita, ita aka bata experience da za ta gane in miji yana so ya lalata da ita, za ta gane daga movement nashi, daga bare-baren shi, daga take-taken shi, daga maganganun shi. Wallahi zan kai ki haji, zan baki abun nan mota, zan baki gida, zan baki miliyan 1, zan miki kaza. To daga bare-baren sa suka ce mata ne take da wannan experience take ganewa. Ɗaya kenan. Magana na biyu, an je Annabi sallallahu alaihi wasallam tana tuyan masa ko tana tuyan wato nama, tana soya, sai mai gidanta ya ce ina da sha'awanki. Malamai suka ce ba sai ta tsaya ta ce bari na yi wanka ba, sai dai ta je da tsamin jikinta, ta je da ainihin wato kanta kamar gidan tsuntsu da dotti, tunda ba ta zuwa ta wanke kanta ko kuma ta gyara kanta a gida, ta shafa man humra, wato ta shafa wato turaren humra a kanta. Wata matan wallahi saboda tsaban kazanta kanta yadda ka san gidan tsuntsu. Shi yasa nake gaya muku, mata da maza wa suka fi kyau? Da Allah ku bani amsa. Mata da maza wa suka fi kyau? A yanzu an rabu kashi biyu. Mata da maza wa suka fi kyau? Mata ko? To idan ba don shari'ar musulunci ya hana ba a ce mace ta yi malu irin namiji, ta yi kwalkwabo, ta fito, wallahi wata kanta yadda ka san zunguru.
Haka za ku gani, ina fata an gane. To a taƙaice dai, ku mata, ba a so mace ta aske kanta sai dai inda wani ciwo, in ba haka ba za ta yi laifi a addinin musulunci. Ba a so mace ta aske giranta sai dai inda wani dalili, in ba haka ba ta yi laifi a addinin musulunci. Kai, ku ƙyale, akwai maganganu da yawa. Manzon Allah ya ce mutum da matarsa ko tana kan raƙumi ne, manzon Allah ana kan raƙumi aka ce in matanka ka ji sha'awa ya halatta ka yi kwanciyar aure da ita kan raƙumi. Ya rage in kuka faɗo ta wuya wuya, in kuka faɗo ta taka, wannan ya rage gare ku. Saboda haka kenan idan mutum matarsa ne, ko a mota, ko a jirgin sama, ko a jirgin ruwa, ko a ainihin wato duk inda aka samu waje, sai dai ga shari'ar musulunci ana so idan mutum zai kwanta da iyali, malaman wato suka ce ko ta karanta addu'an da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi, ko ta ce bismillahi Allahumma jannibni shaitan wa janni ma razaqtana, ta faɗi. Idan mijin bai iya ba, ita ta faɗa. Idan kuma mijin ya iya, shi ya faɗa. Malamai suka ce a'a, idan mijin ya iya, ita ta iya, duk su yi wannan addu'a. Ina fata an gane, saboda gudun dalili. Malamai suka ce shi yasa kuke ganin duk in mun zo suratul Nur ku bari za ku sha karatu. Suratul waye? Kace wani ya rama.
أو ما ملكت أيمانهم.
Allah ya ce sai dai waɗanda daman ku ya mallaka, wato shine ku yangi, kamar yadda Mariyatu Kibdiya, wato sarki Muqawqis ya aiko ma Annabi sallallahu alaihi wasallam Mariyatu Kibdiya ta zama sadakarsa. Wato wannan kususiya ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah an ce ta haifa mishi da Ibrahim. Sauran Nana Khadija, duka sauran ƴaƴan manzon Allah Nana Khadija ne ta haifa masa. Ina fata an gane. To wannan in dai wato bayin ku, barorin ku, wannan shari'a lokacin da ake waɗancan, to babu laifi, wannan kana iya kwanciyar aure da su. Sai kuma ya ce me?
فإنهم غير ملومين.
Allah ya ce fa innahum ghairu malumi, wannan babu zargi don ka kwanta da matanka ko akan raƙumi, ko a cikin mota, ko a cikin gida, ko kuma ainihin duk lokacin. Amma shari'ar musulunci dai ba a so ka kwanta lokacin idon yara buɗe, in dai ɗakin ku ɗaya ne. Ina fata an gane. Ku yi musu wayo, ku ba su alewa su kwanta bacci kafin na kama soyayya. Na gaya muku, na taɓa gaya muku wannan labarin, ai shi yaro baya sani ne. Da na ce muku wata rana wani mata in mai gidanta ta ji wa'azi, ta sha sunna, ta batse. Saboda haka in mai gidanta zai dawo kawai in yi sallama, assalamu alaikum, haka ake so kowane mata ta yi wallahi. In dai kina so ki samu wannan aljanna, siffan yan aljanna kenan. Matan aljanna, idan mata ta bata ma mai gidanta rai, matan aljanna sai su leko, sai su ce Allah ya tsine ma wance. Sai sauran yan uwan matan aljanna sai su ce amin, sai su ce ka yi haƙuri mai gida, ba zai ji ba, amma gaibu ne, manzon Allah ya faɗa. Sai a ce ka yi haƙuri mai gida, wannan tana bata maka rai, mu kan yan aljanna ne, in ka zo ka shigo wajen mu ba kai ba ɓacin rai, daɗi kan daɗi, soyayya kan soyayya. Jikinmu ma kaga yadda jikinmu yake, wato kaman gilashi ne, kaman glass, a sa farin glass, tumbler glass, in ka saka ruwa ko Pepsi ko Ribena ko wani abu, kaga juice din zaka riƙa gani ko? To haka ɓargon jikin matan aljanna haka suke. Ke kuma fiskan ki haka nan dumbaru, kin zo kina bata masa rai. To wallahi ki mai da hankalinki ga matan aljanna. Allah ya faɗa siffofinsu yadda suna nan kaman glass, an ƙera su, an halitta su, an aje su domin mijinki, domin mijinki. Saboda haka ku yi hankali, ku daina yin wannan in kuna so ku samu wannan aljannan da aka lissafa. Sai ka ce wai me?
فمن ابتغى وراء ذلك.
Allah ya ce to wanda ya ƙetare iyaka, ya ƙetare haddi, bayan in dai matanka ne halak, in dai matanka ne halak, in mijinki ne halak, ina fata an gane, in kuyanganka ne halak, to amma yanzu babu kuyanga. Saboda haka to wanda ya kawo hanyar da zai biya buƙata, zai yi inzali, ma'ana zai yi releasing, wanda ya kawo wani hanya, to haramun ne. Shi yasa sai aka jera mata masu yin lesbian, ko ta saka hannunta tana wasa da farjinta, ko kuma namiji ya sa hannunsa yana wasa da gabansa, wato har ya yi inzani, ya ƙi ya aure, yana nan tukururu, ƙannansa duk sun yi aure sun aihu, shi kuma ba wai babu ba ne, yana da kuɗi, yana da iko. Duk da akwai maganganu, akwai wanda aure wajibi ne a kansa, akwai wanda aure ba wajibi ba ne a kansa. Ina fata an gane. Akwai wanda aure sunna ne, wato mustahabi ne a kansa, wanda aure mustahabi, akwai wanda aure kuma bai ma halatta a kan shi ba kwata-kwata. Kun gane ko? Saboda haka wannan sai mun zo wani wuri za mu feɗe. To malamai suka ce duk matan da take yin wasa da gabanta, ko ta je ta samu yar uwarta, wato su dinga wasa, yar uwarta tana rungumanta, tana yi mata kaman abin da miji mata da miji suke yi, Tana jin daɗi har ta biya buƙata. To wannan matan ba za ta shiga wannan aljannan da aka tanadar ba, domin an jera ne a cikin wannan jeri aljannan da aka kera aka masa kwalliya. Ina fata an gane, laifi ne babba idan kina sha'awa ki je ki yi aure. Akwai matan da in ta kware wajen irin wannan sha'awan, wato lesbian, in ta kware wajen wato wasa da namiji mace da na mace, in ta kware akan wannan ba ta sha'awan aure. Idan kuma mata yi auren ba ta sha'awan mijinta. Akwai matan da fa tana da matan da tana da aure amma tana lesbian, suna nan birjin a cikin ƙasa. Ai mu al'umman manzon Allah, wallahi ba don addu'an manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, tuni da an yi shirin din mu. Menene ba ma yi? Tsafin ne ba ma yi, ko shirkan ne ba ma yi, ko abun nan ne, ko kuma ainihin ludun ne ba a yi, ko madugon ne ba a yi? Menene ba a yi cikin waɗannan abubuwan da aka hallakar da mutanen Aika da mutanen Samudawa da Adawa da ainihin mutanen Annabi Lut ƙasar Sodoma? Menene ba ma yi ya ku taron musulmai? Kowanne muna yi, sai dai rahaman Ubangiji wato shine kawai Allah madaukakin sarki yake daga mana kafa. Muna fata Allah madaukakin sarki ya kare al'umma da wannan. Wannan society babu kyau, shi yasa a dokar musulunci babu kyau darlingship. A dokar musulunci babu kyau mata wato ta zama ta ce na aure ki, har sadaki yake biya ba a yi ajo. Kuma shaidan ya goya musu baya. Za ku ji maganganun shaidan a can gaba, za ku ji shaidan ya goya musu baya. Idan kika shiga irin cultism din wannan ko irin team din yan lesbian, za ki gansu da motoci da manyan wayoyi. Kuma in kin shiga cikin wannan team ɗin nan da nan za su zama da ke mai kuɗi, su tara miki kuɗi, su baki kuɗi, kina zuwa Dubai. To sai kin je Dubai sai me? Sai dan kin je Dubai sai me? In kin je Dubai ba ki sallah ba ma wuta za ki tafi. Domin sai kin yi sallah, ko tuwo ne in ka ci baka ci ka yi yadda shari'a musulunci ba, sai an tambaye ka ranar lahira. Balle ka je wata ƙasa. Sai me? Haba ya ku mutane, ya ayyuhal insanu ma garraka bi rabbikal karim.
يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم.
Ya kai dan adam, me yake rudin ka ne daga Ubangiji ka mafi karanci ya gaya maka dokoki?
الذي خلقك فسواك.
Ubangiji shine ya daidaita halittarka, wato ya kage halittarka, wato ya kirkiro halittarka, fa adala kuma ya daidaita halittarka.
في أي صورة ما شاء
Rakabak. Fi ayi suratin ma sha'a rakabak. Kuma Ubangiji ya daidaita halittarka cikin sura mafi kyau. Allah madaukakin sarki ya shirya ma dan adam. Menene dan adam yake rudin ka a gidan duniya? Me zaka yi da kuɗi? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce na daga cikin alaman tashin kiyama kowa zai zama mai arziki. Kowa zai zama mai arziki. Arzikin da zaka samu ma ba zaka taimaki talakawa da miskinai da marayu da fakirai da mabukata ba. Mai amfanin arzikin? Arzikin da baka kake da shi baka taimaki yan uwanka ba, baka taimaki babanka ba. Wani arzikin ma ya samu ga baban shi a wahala, wani arzikin ya samu ga maman shi. Mamansa zaka same ta da wayanta robalin ne a nade, ko Tecno ko Nokia ko wani waya, zaka ga mahaifiyar din wayanta zaka ganta da robalin. Su kuma shaidanu. In ce shaidanu na yi laifi? Mamanka da waya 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 da robalin, kai kuma ga wayan 800,000 a hannunka. Dan Allah ka yi adalci? Kai lokacin da kake jariri, dan Allah idan kana kuka hankalinka na kwanciya. Wata mamanka wallahi wata da dalilin aihuwanka ne ta zama kwarkwar. Na rantse da Allah, in ba don aihuwan wata ba zaka ganta standard zaka ganta, amma wata daga nan za ta zama kwarkwar, wata zaka ganta ta zama abun nan. Har wata rana nan an tambaya wani tsohuwa ne take maka magana, na ce kai wata kakana ne, wai mamansa ne ba wai kakana. Irin yan ƙaryan nan kuma wata zaka ga ta ce a ni wallahi gidanku ne, ta ce a ba gidanmu ba ne, na zo gidan kakanmu ne nan, ba gidan kakanmu ba ne. Ha ba ni gidanmu in ka gani yana Port, ni ka san rawa biyu ne, ni ina Port gidanmu. Wallahi in ka ga gidanmu an yi ta da marble, an yi ta da menene concrete fascia, ga nan an yi menene menene, ana bobo ana ƙarya. Sai me? Allah madaukakin sarki ce la tujibuka amwaluhum.
لا تعجبك أموالهم ولا أولادهم.
Yace dukiyar irin waɗannan da ba sa taimakon iyaye, ba sa taimakon wato matalauta, ba sa taimakon miskinai, ba sa taimakon fakirai, ba sa taimakon mabukata, ba sa taimakon waɗanda marasa lafiya, irin dukiyar nan Allah ya ce kada ya baka sha'awa. Dukiya ne ba dukiya mai kyau ba. Wala auladukum, Allah ya ce ƴaƴansu, ƴaƴan ma wato kada ƴaƴansu su baka sha'awa, kada ka ga ƴaƴan wannan ya wuce da ainihin wato Honda Acura pow, wannan ya wuce da ainihin Infiniti pow, wannan ya zo ya wuce da Kia pow, Wannan ya zo ya wuce da Prado, pow! Wannan ya zo ya wuce da Lexus Jeep, pow, ya wuce, a miliyan 40 ne. A wannan ya zo ya wuce da Camry, Camry Bluetooth, a Camry new model 2021 ya zo ya wuce. Kada ka damu da wannan dukiyar su, kada baka shawa don ta zo ta saka gwalagwalai, ba karatun Alkur'ani, ba sallah, ba salati, ba girma mai gida, ba ambaton Allah, sai kawai ta saka kaya, ta zama tana bautan ciki, tana bautan gangan jiki, abincin wuta. Kwana kaɗan za ta je makabarta. Wallahi kiyashi, zafin rana kawai ya sai maganin ta a kabari. Zafin rana, wa ya taɓa gaya muku wani kabari da kuka je a nan garin ku, kuka je kuka ga kabarin akwai canopy? Wani kabari ne kuka je kuka ga akwai umbrella? Wani daga nan har Saudi Arabia, in ban da haram na ƙasar Egypt wanda suke yi a cikin wannan ɗaki da suka yi din, wani kabari ne zaka je ka samu ma akwai lema? Babu. Wani kabarin ma ko wutar lantarki babu, duhu kan duhu. Wani kabarin ma a wurin zaka samu wani ƙaton maciji. Shi yasa aka ce ku mata masu shegen kwaɗayi ku daina cin burgu, saboda suna shiga kabari suna tono nama. Amma wata mata saboda shegen kwaɗayin ta ya yawa, mai gidanta sai yanka mata burgu, sai ta yi farfesu, ta yi ragada ta ci. To ba komai, tunda ke kwaɗayi ne ya kai kwaɗayi ya kai kwaɗayi, aiki ki ci zomo, ki ci ragada da ki ci kunkuru, ki ci bera ki ci. To bera ma ga lasa, likitoci sun hana ku daina cin bera, tunda ke shegen kwaɗayi ne. Har tsiren bera ma suke yi, tsiren bera. Me za ki yi da bera? Tsirai, haba kwaɗayi. Kace wai me?
فمن ابتغى وراء ذلك
Allah ya ce wanda ya ƙetare dokoki, ya ƙetare waɗannan dokoki da muka lissafa, fa'ula'ika
فأولئك هم العادون.
Baya kwantawa da iyalinsa sai dai babes, sai dai bebisawa, sai dai ainihin karuwai na ƙasashen waje, ainihin na Europe, ainihin na Asia, na Black Africa, Black America. Aikinsa kawai waɗannan manya-manyan karuwai na duniya. Ga karuwai na manyan duniya kuma su sun iya kwalliya, sun iya lallashi, amma kwato-kwato ne da fato-fato. Ga na matanka, in ka kwanta da ita lada za a rubuta maka, za a baka alherin Allah zai cin maka da kai da ita. Duk abin da ka yi ma matanka, ko taba jikin ta kai ta ji daɗi kawai, za a rubuta maka lada. Haka in ta taba jikinka ka ji daɗi, lada za a rubuta maka. Mata da take ce ma mai gidanta, kana so, kana so ne ko baka so? In kana so ba zan yi nafila ba, amma in baka so zan yi nafila. Ya ce ba damuwa, ki je ki mana nafila, ki roki Allah. Sai ta kama. A dokan musulunci, wai mata mai gidanta zai kwanciyar aure da ita, sai ta je ta yi alwala, sai ta zo ta kama sallah, Allahu akbar. Fuck you. Ba ki sha dukan tsiya, ba ki daga cikin list ɗin da aka baki wannan aljannan ba. Za a baki wannan aljannan ba. An tanadar ne masu bin dokokin Allah, masu ma mazaje su biyayya. Dan haka mata, ku je ku canja lale, ku canja lale, kun je yadda Allah ya tanadar da wannan aljanna. Kace wai
والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون.
Su ne waɗanda in an ba su amana, wato suna tsare amanoni. Amanan mai gida, ba sa magana da mazaje a ɓoye. Amanan mai gida, ba sa magana da mazaje a cikin Facebook. Amanan mai gida, ba sa magana da mazaje a cikin wato media, ko su yi a Twitter, ko kuma su yi sa a Instagram, ko su dinga ainihin wato chatting a ɓoye. Sun tsare amana wannan na aure, ba sa magana da wasu mazaje in ba murya da suke jin daɗi ba, sai muryar mazaje. Malamai suka ce duk matan da ta ji muryar wani namiji, tana da aure, ta ce muryanka da daɗi, to wannan matan ba abin da zai gyara bakinta sai dai jahannama. Waɗansu matan fa miji zai yi magana ta ce kauce ruba. Wai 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 can akwai matan da in dare ya yi kawai sai su buga waya, su buga waya, sun ɗauka ya ce hello, ce ya hoi da wallahi wane ne akan hanya? Sai ta ce a na ɗauka ina neman ƙanina ne. Ce to ai tsaya mana mu yi magana. Ya ce a ni mata aure ne. Ce a ni ma ai mijin aure ne. Kuma akan midiyan nan duk kame kanki, in dai kina magana da maza, wato sai kin faɗa tarkonsu. Magani shi kawai ki daina magana da maza idan ke matan aure ne, ina fata an gane. Amma wallahi duk yadda kike da wayo, to haka namijin ya fi ki wayo. Yadda kike ga kina da wayon, to akwai namijin da shi ma yana da wayo, balle ku mata. Yanzu na musu ƙarya ba wahala ba ne, Allah ya sawaka.
آمين.
Sai kace me?
والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون.
Za ka samu masu gado wanda za su samu wannan aljanna, za ka same su in an ba su amana ta magana tsakanin mai gida da mai gida, ko amanan kai, ko amanan gida, ko amana na kuɗi, ko amana. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce amana zai yi karanci idan alamar tashin kiyama. Yanzu ka duba, idan kuna so ku gwada amana ya yi karanci, ku ɗauki kuɗi ku ba mu mutum ajiya. Idan kuka ba shi ajiya a shari'ar musulunci, idan ya canja kuɗin nan ya ci amana.
Idan ya zo ya ga maka sabbin kuɗi sai ya canja naka ya mai da su sabbi, ya yi laifi. Idan kuɗin ka sabbi ne ya canja ya mai da su kaza, ya yi laifi. Idan kuɗin ka bashi ajiya ya ɗauka ya amfani da kuɗin, ya yi laifi. Sai dai idan ka bashi ajiya sai ya ce to ni ma abu ɗan kasuwa ne ko ni ƴar kasuwa ce, amma kuɗin nan in na ga wani buƙata zan yi amfani da kuɗin, amma in ka kusa ka karɓi kuɗin ka sauran kwana ɗaya ko biyu ko uku ka gaya min sai zo in ajiye maka kuɗin ka. Ya ce ha ba damuwa, kai amfani da kuɗin amma lokaci kaza zan karɓa. Wannan suka ce in ka yi amfani da wannan kuɗi babu laifi. Amma mutum ya baka ajiya, wata daga ajiya ya zama bashi, ai ta bala'i, a kai ta kotu, a kai ta police station, a kai ta yan ainihin wato laborhood, an kai ta yan banga vigilante, ana ta bala'i da ita, ga dogon hijabi tana zazzare ido a wajen, kuma wai ita matan aure, kuma wai ita musulma. To a amana zai yi kaɗan. Allah ya sauka. Ina ce ba masu cin amana. A ba masu cin amana ko akwai? Babu. To Allah ya kare mu. Allah ya kare ni. A kuna gaba da ni. Allah ya kare ni. Allah ya kare mu duka mu gaba ɗaya. Kace wai me?
وأهدهم راعون.
Wa ahadihim ra'un, kuma alƙawarin su wato suna cikawa. Shi yasa Qur'ani Allah madaukakin sarki ce da ya faɗa sai ce ya ayyuhal ladina amanu awfu bil uqud.
يا أيها الذين آمنوا أوفوا بالعقود.
Alƙawari wacce aka yi ta na amana ko alƙawari wacce aka yi ta na magana, ku cika wannan alƙawarin, inji Ubangiji. Tsakaninku da Ubangiji ne ko kuma tsakaninku da mutane, ku cika wannan alƙawari ko amanan da aka baku. Kun Allah ya baku amanan kanku ɗaya da ya halitta, Allah ya baku amanan kawunanku, ku kiyaye, ku kiyaye dokoki. Ya tallata muku in kun yi laifi za ku shiga wuta, ga wuta, ga yadda wuta take, ga yadda aljanna take, amma kun ci amanan nan, kun zo kun saba, kun ci amanan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya ce mata su yi ma mazajen su biyayya, kun ci amanan manzon Allah. Mata sun zo sun ki su ma mazajen su biyayya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce maza kuma ku riƙe amanan ƴaƴa mata da kuka aura. In an aure ƴaƴanku aka muku haka ba za ku ji daɗi ba? Eh, ba za mu ji daɗi ba. To ku riƙe amanan ƴaƴan mutane da kuka riƙe a hannunsu, ku riƙe cin da su, ku ba su abinci, ku kula da lafiyarsu, ku kula da harkokinsu, kai komonsu ku kula da shi. Sai kuma ya ce me?
والذين هم على صلاتهم يحافظون.
Su ne za ka same su wanda za su shiga wancan aljannan da Allah ya lissafa. Walladina hum ala salatihim
على صلواتهم يحافظون.
Game da sallolinsu za ka same su hafizun, suna yin azhur kan lokaci, lasar kan lokaci, magariba kan lokaci, isha'i kan lokaci, asubahi kan lokaci. Amma wata za ta ji ana kiran sallah sai ta ce ba yanzu zan yi sallah ba. An ce ya ce a mu ai ba ma yi sai mun ga yayi cika dim dim. In dim dim din ya cika kuma ba za ta yi ba. Ba kyau. In kun ji kiran sallah, in rana ya gushe daga barin tsakiyar sama ana kiran sallah, ka tashi ki je ki yi sallah. Wannan shine zai taimake ki ba, shine zaki kwanta kabari lafiya, shine zaki tashi magagin kiyama lafiya. Kar ki damu da kawaye da za su zo su dinga miki fada ana cewa kai kin ji daɗi wallahi, kin haɗu fa wallahi, kin yi kyau fa, kin yi bala'i fa. Wata ma a ce kai wallahi tallahi kin yi tsiya fa, kin yi tsiya a wajen bikin nan wallahi, kin yi kwalliya. Ta ce haba ai ni da kuke gani na billahi azim wannan ma kaɗan na kenan. Ai da na fito da na saita ɗan kwali na kamar yadda arama ya saita da na saita ɗan kwali na, da na fito bakin hanya na tsaya na shafa jan bakin nan, daman na yi haka ta yi makeup na fito bakin hanya, ta ce wannan mota ya zo fiya, na gan shi kwarkwar ne na gizayarwa. Wannan ya zo ya sai ga wata bakar mota ɗin da bakin gilas, ni ma ina shiga ina tsoro. Ci haba, na ɗauke masa hankali, na ɗauke masa hankali. Wai wata ta shiga bakin mota, wata na ce ma wai bari ta gyara masa agogo. Matan aure kace wai me?
أولئك هم الوارثون.
Allah ya ce su ne waɗanda za su yi gado, waɗanda aka lissafa masu tsare waɗannan dokoki da aka lissafa a ayoyi guda 10, su ne za su yi gado. Me za su gada?
الذين يرثون الفردوس هم فيها
Khalidun. Za su gaji aljannan firdausi, za su tabbata. Sai me?
ولقد خلقنا الإنسان من سلالة.
Ɗaya arama. Bari yi wani bayani, yi bayani ko wuce. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wani wanda aka halicce shi a duniya gidansa biyu ne. Gidansa nawa? Kana za a maka gida a jahannama, kuma za a maka gida a aljanna. Kowaye da kuka sani, da musulmi da ba musulmi ba, duka haka za a yi gida.
Akwai gida biyu ne, ɗaya aljanna, ɗaya kuma wato gidan wuta ne. Malamai suka ce idan ka zama mutumin kirki, shikenan daman gidanka aljanna ne, sai a baka wannan gidan aljanna. Idan kuma ka zama mutumin banza, shikenan daman gidanka wuta ne, sai ka zauna. To malamai sai suka ce to ai akwai dewa 'yan aljanna, to amma kuma su kuma gidajen su nan ya za a yi gidansu na wutan nan? Sai aka ce to akwai 'yan wuta wanda 'yan wuta kuma sun kasance sun saba ma Allah, balbalin zunubi sun yi yawa, wayo Allah na, ita ce saba ma mai gida, ita ce saba ma mahaifiya, ita ce saba ma iyaye, ita ce saba ma ainihin uwan miji, ita ce saba bala'in ta kai in ana tallata maka a duniya sai ka ji kare ma ba zai ci ba. To wannan sai a ce mata in tana cikin wuta ga gidanta na wuta, tunda bata samu aljanna ba, sai a ce ayya wancan to ga gidan wane na wutan nan kusa da ke, makwabcinki ne, nebonki ne, don haka ki hada da shi duka ki je azaba kala kala. Sai ta je ta gaji wannan gidan, dole ta gaza jahannama ne, babu ba ta ta ce a ni wallahi ban isa ba, dole dole. A wanda yake prison in an ce masa je ya aiki zai ke je ya aiki. A to wanda yake wuta duk abin da aka ce yayi dole sai ya je yayi. Sai ta gaja wannan gidan. Sai gidan wancan na aljanna kuma sai a ce ga wani yayi aiki, aikin alkhairi, ta dada namu mai gidansa, hello sir, how are you sir, what's your problem, cool your mind, don't worry sir, any problem, what do you eat sir, menene zaka ci, me kake so, me za mu baka, me mai gida, haba mai gida, cool your mind, ni dai in ni ne duk buƙatar da kake so zan biya maka. Mai gida me kake so, aure kake so, ga kuɗi ɗauka ka je, ina da awaki, ina da kaza, na baka sa. Eh aljanna kenan. Ai aiki mai wahala ne, irin waɗannan aiki mai wahala ne. Yan aljanna kenan su ne a ce a wallahi shi kuma mai gida ce a yaka a yaka a ni wallahi tallahi ba zan ƙara miki kishi ba talatuwa, wallahi zan zauna da ke har abada, har abada abidi na, wallahi ni zan zauna da a wannan sunna ne, sunnan ma'aiki ne, ba haram ba ne. Ni dai kar ka ɗauko da za ta ci mutunci na, amma duk wanda kake so ka je ka zaɓe ta ka aure ta, wallahi mu zo mu zauna mu ƙara ibada mu, daga nan ma ka gani ma na ƙara ibada. Ko a duniya ne aka baku tarihi irin wannan, ko mata sai kun ce ka lalle wannan tana da ƙoƙari, ko ba gaba? To irin wannan matan sai a ce ta shiga aljanna, sai a ce ga wani gida ki ƙara. Ko aikin a gidan duniya akwai aikin da in an tallata dan adam ne ba mala'ika ba, na mala'ikuji ɓe woɗi ɓe huwa iri hal iri hugo iri ɗo, a'a yimɓe. Amma a gidan duniya ne mutane ne suka aikata wannan aiki, amma kuma sai kun yi mamaki yaya matan nan ta yi irin wannan aiki. To irin su ne suke gadon aljanna. Ina fata an gane. Akwai su a ko babu? Mata wanda suka yi ma mazajen su suka biya kuɗi ya ƙara aure, idan akwai su su ɗaga hannu, akwai kyauta turame Holland, Holland guda. Allah ya muku albarka. To muje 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 muje.
ولقد خلقنا الإنسان من سلالة من طين.
Allah ya ce hakika mun halicci ɗan adam wato daga ainihin laka, tacacciyar laka, wato shine Annabi Adamu, laka tacacciya wanda aka halicci Annabi Adamu, baka da laka da jar ƙasa da bakar ƙasa da farar ƙasa da rairayi, duka aka hana aka halicci Annabi Adamu tacaccen ƙasa. Sai ya ce me?
ثم جعلناه نطفة في قرار مكين.
Allah ya ce sa'an nan wato zuriyar Annabi Adamu su kuma daga maniyi, wato su kuma aka halicce su.
ثم خلقنا النطفة علقة.
Na'am. Sa'an nan maniyin nan zai kwana 40, sannan sai ya dawo gudan jini kwana 40.
فخلقنا العلقة مضغة.
Sa'an nan daga gudan jini ɗin nan wato sai ya dawo wato tsoka.
فخلقنا المضغة عظاما.
Daga ainihin gudan tsokan nan sai a soka mishi, wato sai a shirya mishi kasusuwa a jiki.
فكسونا العظام لحما.
Wato daga gudan tsokan nan wato sai a rufe shi kuma, wato sai a lulluɓe jikin wato da fata da nama, sai a lulluɓe tsokan na kashin nan, sai a lulluɓe shi, sai ya zama fatabarakallahu ahsanul khaliqin.
ثم أنشأناه خلقا آخر.
Fatabarakallahu ahsanul khaliqin, wato
فتبارك الله أحسن الخالقين.
sai ya zama wato albarkan Ubangiji da yawa yake da yawan halitta. Malamai suka ce a cikin halittar ɗan adam, idan lokacin da mutum ya kwanta da iyali sai ya ce bismillah allahumma jannibni shaitan wa jannib ma razaqtana, in ya zuba mani yana hannun kan mala'ika ne. Idan ya je kwana 40 don in ya cika kwana 40 sai mala'ika ya tambaye Allah ya ce Allah in zubar da wannan mani ne ya zama bari miscarriage ko kuma an bar shi ya je gudan jini? Sai Allah ya ce ya riƙe shi.
Sai ya riƙe. Idan an je kwana 40 ya cika dot, sai ya ce Allah mukallaka gairu mukallaka, in hali in bar shi ya zama a hannuna ne ko kuma in zubar? Allah ya zama bari. Sai Allah ya ce a riƙe shi, sai ya zama bari, sai ta fara tumbuli, sai ta fara amai, sai ta fara tufan yawo, sai ta fara kaza. Shi yasa a dokan musulunci, bari dai mu je gaba. Sai ce me?
ثم إنكم بعد ذلك لميتون.
To bayan an je wannan zango din, Allah madaukakin sarki ce to bayan mala'ika an je tsoka, an je gudan abun nan, sai mala'ika, sai a turo mala'ika kuma ya zo special. In ya zo special, in ya zo sai ya ce to na zo ne zan umurce ka wato da arziki da kuma wuta ko dan aljanna. Ya yi ɗabi'u duk kamar yadda manzon Allah fa yu'maru bi arba'i kalimati, za a umurce shi da kalmomi guda huɗu kamar yadda manzon Allah sallam ya faɗa a cikin hadisi, tunda kun karanta ba sai na yi bayanin nan ba. To bayan wannan, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam, wannan yana zaune yana rayuwa. Daga nan Allah ya san mai kirki ne ko mara kirki, mugu ne ko mai tausayi, duka wannan Allah ya sani. Allah ya ce sai ya girma ya fito a cikin jatubarsa, bayan ya fito ya zama mai ma mahaifansa biyayya ko kuma ya zama saɓanin haka. Allah ya ce bayan ya girma ya kai ƙololon girma, sai ya ce mai
ثم إنكم بعد ذلك لميتون.
Allah sarki. Allah ya ce sa'an nan kuma sai wani lokaci a ce wane ya mutu ko wance ta mutu, Allah ya jikanta, Allah ya gafarta mata.
ثم إنكم يوم القيامة تبعثون.
Allah ya ce sa'an nan idan kiyama ya tsaya kuma za mu tada ku, in ji Allah.
ولقد خلقنا فوقكم سبع طرائق.
Allah ya ce hakika mu muka halicci a burbushinku, wato mu muka halicci wato abun nan guda bakwai, muka halicci ƙofofi guda bakwai. Waɗansu malamai sun fassara, sun ce fassaran farko suka ce wato a burbushinku akwai alfammi baki, akwai al'amfi a hanci, biyu kenan ko, akwai al'ainu uku kenan ko, al'uzunu huɗu kenan ko, asadari wa duburi. Shine waɗannan suka ce faƙoƙo saba tsara'ik. Wasu kuma suka ce a'a, ai Allah ya ce Allahu allazi khalaqa sab'a samawati, ko ka karanta.
الله الذي خلق سبع سماوات ومن الأرض مثلهن.
Allah shi ne ya halicci a gurbin wato a saman ku wato sammai bakwai, in ji Allah.
يتنزل الأمر بينهن.
Ai a ciki ne wato ƙasa bakwai, sama bakwai, kuma wato yadda nazalu amru bainahunna, wato ake saukar da hukunce hukunce tsakaninku.
لتعلموا أن الله على كل شيء قدير.
Don ka sani cewa Allah mai iko ne a bisa dukkan komai, in ji Allah.
وأن الله قد أحاط بكل شيء علما.
Kada haɗa bi kulli shay'in ilma. Allah ya kewaye dukkan kowane irin abu wato da iliminsa.
ألم تروا كيف خلق الله سبع سماوات طباقا.
Ashe ba ka gani ba Ubangiji shine ya halicci saba samawatin dibaka, sama wata kan wata, wata kan wata, wata kan wata, haka Allah ya halitta. Nan shi ma akwai bayani, ku bi ni bashi, wata rana za mu yi bayani. Karasa mu je mu tsaya kisa annabi.
ولقد خلقنا فوقكم سبع طرائق وما كنا عن الخلق غافلين.
Mun ji shi. Allah ya ce cikin halittar mu ba mu zama marafkana ba. Duk abin da dan adam ya yi maka, ko ka zama gurgu, ko ka zama makaho, ko ka zama kuturu, ba wai mistake Allah ya yi ba ko kuskuren halitta ba, a'a ba, a'a, haka Allah ya ga dama ya yi. Kai kuma da yayi ka lafiye yayi ne don ya jarrabe ka. Wanda ya shi gurgu ko makaho ko kuturu, shi kuma don ya jarrabe shi, ya ga su waye za su taimaka mishi. Sai ya ce me?
وأنزلنا من السماء ماء بقدر.
Allah shi yake saukar da ruwa bisa iko gwargwadon ruwan da zai amfane ku. Bai saukar da ruwan kamar inda ruwa ba, sai saukar da shi kwara kwara inda ba zai cutar da ku ba.
فأسكناه في الأرض.
In ya saukar da ruwan nan sai ya shigar da ita cikin ƙasa, sai ta shayar da ƙasa, sai ƙasa ta tsotsa ta kumbura, sai ta tsage.
وإنا على ذهاب به لقادرون.
Allah ya ce mu tafiyar da wannan ruwa ɗin mu ƙi, ku nemi bohol ko ku nemi rizabuwa ko ainihin wato ku yi gololo ko rafi, ku yi ku nemi za ku mai da shi wajen. Allah ya ce in mun ga dama ko kun yi za mu ƙi, sai in mun ga dama mu tafiyar da ruwan ku neme shi a ƙasa ku rasa, wato laqadiruna. Allah ya ce wallahi muna da iko.
وأنشأنا لكم به جنة.
Allah ya ce wannan ruwa ɗin wato sai muka shayar da shi jannatin, sai muka shayar da shi wa kace me? Kace me?
وأنشأنا لكم به جنات من نخيل.
Allah ya ce wato wannan ruwa ɗin da muka saukar muku ɗin nan sai ku shayar da wannan ruwa ya zama min jannatin, wato daga gonakinku.
وأعناب.
Allah rama me yake mun tsininka ne ko kana da kwarkwata ne? To menene?
وأعناب لكم فيها فواكه كثيرة.
Allah ya ce
وأعناب لكم فيها فواكه كثيرة ومنها تأكلون.
Allah ya ce sai ku shayar da wannan gonan nan da anab, wato da inabi da dabinai ko wa minha takulun, ko wa minha takulun.
وأنشأنا لكم به جنات من نخيل.
Wato wannan ruwa da muka saukar ɗin nan sai ku shayar da gonakin ku wato na dabinai da kuma inabi.
وأعناب لكم فيها فواكه كثيرة.
Daga ciki akwai abun amfani a gare ku.
ومنها تأكلون.
Da gare shi wato kuke ci, in ji Allah.
وشجرة تخرج من طور سيناء.
Allah ya ce muka fitar da wato itacen zaitun wato daga dutsen Turi Sinai, wato akan tsauni, na'am.
تنبت بالدهن وصبغ للآكلين.
Wannan icen zaitun abun amfani ne, ku ci tuwo da shi, ku yi miya da shi, kuma ku shafa a jikin ku, shafa a gashin ku.
وإن لكم في الأنعام لعبرة.
Cikin dabbobin ni'ima akwai abun amfani a gare ku, in ji Allah.
نسقيكم مما في بطونها.
Musamman wato madara da ke fita daga cikin tsakanin wato tumbi da kuma ainihin wato kashi, wato yake fita madaran ne ke tsagawa, amma za ku sha madaran ba ku ji daɗi, abun amfani. Sai kuma ce
ولكم فيها منافع كثيرة.
Akwai abun amfani da yawa daga cikin wannan dabbobin ni'ima, in ji Allah.
ومنها تأكلون.
Ai akan wannan dabbobin ni'iman nan kuke bayan kun hau kuma ku yanka kuma ku ci, ku yanka ku ci, ku yi amfani da fatan, ku yi amfani da ƙaho. Ka duba yanzu idan aka yanka sa, hatta kofatan amfani ake da shi, ƙahon ana amfani da shi, fatan ana amfani da shi, gashin ana amfani da shi, naman ba abin da ake zubarwa, kashin ana taki da shi, komai ana amfani da shi. Sai ka ce me?
وعليها وعلى الفلك تحملون.
Wa alaiha wa alal fulki tubalu. Sa'annan wa alaiha, ku hau jirgin ruwa, fulki ko, wa alaiha, ku hau kan raƙuma ɗin ko dabbobin hawa ɗin ku hau, wa alal fulki kuma ku hau wato jirgin ruwa, tumaluna, wato akan shi kuke hawa, kuke huta, kuke jin daɗi.
ولقد أرسلنا نوحا إلى قومه.
To hakika mun zo inda za mu tsaya a nan.
صدق الله العظيم.